Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu kuka fara saurara wannan littafi, to a danna mana ƙararrawa don lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Yau za mu tashi a kashi na 80, inda tana fita Abban ya tayar da sallah. Ya san ba zai iya bacci ba, shi yasa ya tada sallar. Ita kaɗai ce take bashi nutsuwa tunda Rabi ta ɓata. Abubuwan da suke faruwa yanzu kuma suna ƙara saka shi cikin matsananciyar damuwa. Don haka in ya ga zuciyar shi ta fara takura, sai kawai ya tada sallah. Idan ya gaji sai ya zauna ya yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali sai ya fara samun nutsuwa. Ana idar da sallar asuba, Baba Ƙarami ya kama hanya Abuja. Dama tun jiya ya kamata ya koma, ya tsaya don ya ga jikin Madu. Su Abban kuwa ƙarfe 7:30 suka fice suka tafi jana'izar Mustapha. Sai da Baba ya kwana ɗaya da dawowa Abuja sannan ya je wajen Kairiya. Kamar yadda ta saba haka ta tarbe shi, ta kawo masa ruwa da lemu. Suka yi hirarsu kamar yadda suka saba. Ta ƙara jajanta masa Momi. Sai da suka gama hirar ya fara shirin tafiya sannan ta ce, "Daddy fa yana so ku turo a sa rana." Ya dube ta, suna haɗa ido suka yi wa juna murmushi, ya ce, "Wallahi ni ma ina so, amma ke kin san halin da ake ciki. Daddy ba zai ɗaga mana ƙafa zuwa bayan babbar sallah ba?" Ta jijjiga kai, "Gaskiya ban sani ba. Ka san in an sa bikin Yaya Bashi da Jamila shine yake so a haɗa duka mu ukun a yi bikin baki ɗaya. To ko na sa Baba Aliko ya yi masa waya, gara dai su zo ɗin kawai." Ya yi jim yana tunanin sannan ya ce, "To bari mu gani, zan yi magana da su baban insha Allah." Suka yi sallama, ya hau motar shi ya kama hanyar komawa ɗakin shi. Ya kasa gane me yake faruwa. An rasa Momi kwata-kwata, har tracking layin ta ya saka an yi masa. An ce dai last time da aka yi amfani da layin nata a nan unguwarsu ne, kuma kwanan wata da lokacin da aka bayar ya yi daidai da ranar da ta tafi. Yanzu kuma an ce ba za a gane inda layin yake ba har sai an sake kunna shi. Gashi tun daga wannan ranar ba a sake kunna shi ba. Abba ya cuce su. Da ya sani ya ce su ɗauke ta, da ba za ta ƙara kwanar masa a gida ba. Amma ya kore ta, yanzu ina ta shiga? Ya za a yi ya yi wani aure ba tare da an san inda Momi take ba? Gashi Abban ba lafiya ce da shi ba. Ga Madu ma in banda Allah ya taƙaita musu wahala, wa ya san inda zai tafi? Gaskiya yanzu baya cikin yanayin da zai iya aure kwata-kwata. To waye ya yi wa Madu wannan abun? Don ya tabbatar asiri ne. Shi dai aljanin ya ce mace ce, don da aka tambaye shi cewa ya yi ba mu santa ba, amma sarki ya santa, kenan mace ce. Kafin a yi haka ya zata a kasuwa ne, don ya san kasuwa tana cike da hassada, kuma wani haka kawai akan matsala kaɗan sai ya kassara ka. Amma yanzu ya fi zargin Sauda. Ya fahimci tana jin haushinsu gaba ɗayansu, amma bai taɓa tsammanin haukanta ya kai haka ba. Gashi Malam da Baffa sun ce ba za a bincika a ji waye ba. Shi Baffa ma cewa ya yi gaba ɗaya kada su bari kowa ya san labarin rashin lafiyar Madu. Ko an tambaye su su ce zazzaɓi ya yi, amma bari abin ya lafa, ko ma wace ce za su kama ta ne. An dai rage musu aiki tunda sun gane mace ce. Kafin ya koma ɗakin dai ya yanke shawarar ba zai yi maganar auren shi ba, don ba zai ma iya ba idan aka ga Momi. Kai ko gawarta aka tsinta, in komai ya wuce sai ya yi auren. Sai da ya yi ƙwalla da ya tuna akwai yiwuwar Momi ta riga ma ta mutu. Haka ya kwana cikin matsananciyar damuwa saboda rashin sanin inda mahaifiyarsu take. Tunda Madu ya kwanta tare Abba yake tafiya kasuwa da Salim, yau ma haka suka tafi. Tunda suka shiga kasuwar yake jin babu daɗi, da yake yana shan maganin malaria, kuma maganin haka yake masa, ya saka shi ya dinga jin babu daɗi. Don haka ko awa 2 ba su yi a kasuwar ba, ya bar Salim ya taho da Lalo don ya sauke shi a gida ya koma. Da yake hutun sallah ba shi da yawa, kwana 4 bayan sallah yara duka suka koma makaranta. Su ma 'yan jami'a an koma, amma da yake semester ba ta kankama ba sai nan da sati kowa zai koma. Don haka gidan gaba ɗaya babu kowa, daga ita sai yaranta da Zulaiha. A zaune take a falo ita kaɗai tana ta tunani. Yau kwana 3 kenan da aka fita da Madu daga gidan, amma ita bata san inda yake ba. Ta sa Zulaiha ta tambayar mata ummanta ko ta sani, amma su a Bichi ba su ma san Madin ba shi da lafiya ba, kuma sun yi wa Abban waya ya ce lafiyar shi ƙalau.
Shi kuma Abba duk lokacin da ta yi maganar Madin sai ya ce mata yana asibiti. Wani asibitin ya ƙi gaya mata kuma ya ƙi kai ta dubiya. Tana ji a jikinta Madi yana nan lafiya, don idan ba shi da lafiya ko ba a gan shi ba da tashin hankalin Abba ya fi haka. To ina yake? Me Abban yake ɓoye mata? Allah ya sa dai ba su gane ita ce ta yi masa aiki ba. Duk da dai bata ga wani canji ba a wajen Abba. Yana nan dai a yanda yake tunda matar shi ta ɓata ba shi da cikakkiyar walwala. Da aka yi magana ya ce in an ka ga Rabi wani lokacin ma sai ta daɗe tana magana da shi ba tare da ya fuskanci komai ba. Don haka ita yanzu ba ta ma son hira da shi, so take kawai ta samu dama ta yi amfani da ragowar maganinta ko Allah zai sa Abban ya dawo hannunta. Zulaiha ce ta katse mata tunani yayin da ta fito daga ɗaki. Baffa da Hanan suna biye da ita. Ta yi musu wanka ta shirya su, ta ce, "Anti, mun shirya za mu ɗan je gidan su Fauza." "Yauwa, sai kun dawo, kafin ku dawo ma na samu na ɗan rage aiki." Suka yi mata sallama suka fice suka tafi gidan su Fauza. Ƙawar Zulaiha ce wadda a nan unguwar suka haɗu, sai kuma ya zama dukkansu BUK suke zuwa. Don haka suka ƙulla ƙawance. Gidan su Fauza yana bayan gidan ne, don haka sai ta ja hannun yaran suka fice. Suna fita ta tashi ta shiga kicin ta fara gyare-gyare. Tana cikin aiki wayarta ta yi waƙa. Ta bar aikin ta ɗauko wayar, tana dubawa ta ga maman Surayya wadda ƙawarta ce, tare suke karatu kuma ita ce take kawo musu da kayan mata da yake a Sokoto take aure. Yanzu ma da ta ga wayar ta san zancen kenan tunda ta dawo daga hutu. Ta ƙara wayar a kunnenta ta ci gaba da aiki. "Hajiya ta kindira kenan. Umman Nawara na iso, ya kike, ya yara na? Lafiya ƙalau muke, ya mai gidanki? Lafiya ƙalau muke. Kaya sun sauka fa aminiyata, ya za a yi ne? Na ɗaukar miki ko sai kin zo?" "Hmm, ƙawata ba zan sayi kayan nan ba wallahi. Ba wani labari?" "Ya zaki ce haka ƙawata, mai gidan baya gari ne? Ko so kike tsohuwa tafi fafomi?" Ta yi dariya kafin ta bata amsa. Daidai nan Abba ya shigo falon da yake bai saba dawowa a irin wannan lokacin ba, kuma da ya dawo Bala baya bakin gate, don haka bata ji shigowar shi ba. Da sallama ya shigo falon, amma saboda tana waya ga aiki tana yi da kuma kasancewar bata san da zuwan wani ba a daidai wannan lokacin, bata ji shi ba. Shi kuma ya juyo motsinta a kicin sai ya nufi kicin ɗin. Yana kawo kai ya jiyo ƙarshen hirar tasu. "Ba za ki gane ba ƙawata, ki dai gode wa Allah mijinki yaro ne daidai da ke. Mu da muke auren tsoffin nan mu muka san halin da muke ciki. Babu abin da suka iya sai bacci da munsharin tsiya. Dan ni yanzu babu yarinyar da zan ba wa shawara ta auri tsoho, tsofar da ita kawai zai yi a banza." Suka ƙyalƙyale da dariya a lokaci guda. "Sharrinki yana da yawa ƙawata. To yanzu wanne zan ajiye miki?" "Allah ƙawata, duk abin da na sha kaina zan wahala. To kin ga akwai wani abu da zan baki ki zuba masa a miya, za ki ga aiki ƙawata, za ki zo ki ba da labari." "To bari sai mun haɗu." Suka yi sallama suka ajiye wayar ta ci gaba da aikinta. Da ƙyar ya ƙarasa ɗakin kamar wanda ake tunkuɗawa. A hankali ya buɗe ƙofar don baya so ya janyo hankalinta, ya mayar ya rufe a hankali. Ya jefa hular shi kan gado sannan ya bi ta ya zauna ya rufe ƙofarsa da tafukan hannunsa, fuskarsa da tafukan hannunsa. Wato yanzu har an kai lokacin da Sauda za ta fara nadamar auren shi. Shi ne ma tsohon kenan. Wato babu abin da yake mata sai bacci da munshari. Duk da yake shi ɗin ma ya san mafi yawancin lokuta bacci da munsharin yake yi, amma ai bata taɓa gaya masa ba. A taƙaice dai so take ta ce baya gamsar da ita. To da wa ma take wayar? Tana sane da cewar ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba a halin yanzu. To me take so ya yi mata? Ya tuno hirarsa da Aliko lokacin da ya ganta yake ce masa shi sam ba zai iya auren yarinya ƙarama ba, kamar yadda ya san ba zai iya ba wa mai shekarunsa 'yar da ya haifa ba, saboda za su zauna ne shi yana wata duniya daban ita ma tana wata duniyar. Sai yanzu ya fahimci maganar Aliko. To shi ya ma aka yi ya auro ta ne? To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a danna mana ƙararrawa. Idan kuma akwai comment sai a yi mana a comment box ɗinmu.
Littafinmu na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.